Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a gidan talabijin na Hausa Bakwai, inda za mu kawo muku shirin ra'ayoyin al'umma game da takarar shugabanci na ƙasa na Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, daga nan jihar Sokoto, inda za ku ji ra'ayoyin al'umma kamar haka. Me ne ra'ayinka game da takarar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa?
Ra'ayina ya yi nasara. Shi a first ra'ayina da fata na ya zama an zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Kuma mutum ne wanda na tabbata yadda yana da experience right from the beginning, tun daga aikin gwamnati ya riƙa aiki na custom har ya kai da assistant deputy director, ya yi ritaya, kuma ya zo ya shiga siyasa ya samu matsayin elected governor. Daga nan aka yi decide aka ɗauko shi matsayin vice president. Wannan shi ya nuna cancanta ta yi. Su ma elders na Arewa da Najeriya gaba ɗaya sun ga cewa ya cancanta, shi yasa suka ɗauko shi daga wannan position na gwamnati suka ba shi vice president na Olusegun Obasanjo. Ƙwarewa sosai kuma da an ce ƙwarewa, experience, to yana da experience, kuma yana da enough experience wanda yake idan ya riƙa Najeriya za a samu ci gaba. Na ɗaya abin zan baka, lokacin da yana vice president a office ɗin shi ya yi introducing ɗin communication issues, wanda yake shi a harkar wayoyin da ke gani, wanda yake idan ka yi diba ga economy na Nigeria yana contributing in almost 30% GDP. Su kawo ga wanda ke iya kawo wannan, kuma mutum ne mai son sana'a, kasuwanci, kuma mai kishin ƙasa, mai son ƙasar shi. That's why ya kira kai ne unifier. So kaga shi ya zo ne ba don ra'ayin shi ko don family ɗin shi ko don abu, shi yana son ya ceci al'umma, ya ceci matasa, ka ja faɗa, ya taimaka ma Najeriya ta dawo yadda take. Ba ai wannan ba ma ba arewacin Najeriya ɗaya matsala take a wannan ta tsaro ba, ta dai tsanani a arewa. Idan ka diba ko can kudu suna da aikin kidnappers da kuma sauran abin nan a militant. Wannan arewa ne aka zo aka samu bandit. Wannan duk ya faru ne sanadiyar rashin aiki ne. To Atiku Abubakar is somebody wanda ya yi alkawali cewa za a samu matasa aiki yi, wanda yake yana faɗa ma from the reliable source, wancan lokacin da ya takara a wannan na tare da Buhari, kamin a ƙara election ɗin ya yi making an ba matasa miliyan 2 training. Da lokacin Allah ya kaddara an yi sanarwa ya ci, to wannan da za a rantsar da shi ranar za a graduating ɗin waɗannan matasan su miliyan 2 da abin yi su je su ci gaba da ayyukansu. Kaga rashin aikin shi ya kawo sanadiyar waɗannan abubuwan na sace-sace da tunanin cewa bari in shiga wani club in zama member na wanga abin domin in samu abin da na ci. Dan in kaga wannan duk rashin abin yi ne. To Atiku, he promised to ya ba da aiki, ya yi provision aiki ga matasa, kasuwanci da duk wasu abubuwa. Dole sai aikin gwamnati ba, akwai abubuwan da za a baka da dama ka je ka samu abu.
Me ne ra'ayinka game da takarar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa?
Ra'ayina shine Atiku shi kaɗai ne a mutumin da na gani ya cancanta da shi takarar, domin ya san abubuwa guda uku. Na farko, mulkin Najeriya dole sai wanda ya san kashe-kashenta, wato rabe-rabenta, kudu, gabas, yamma da ita kanta arewa. Atiku ya ma kira kan shi mai dunkule ƙasar gaba ɗaya, wato unifier. Kaga wannan ya bashi maki na kan iya takarar, domin sai ka san waɗannan sassan sannan za ka fara sanin yadda za ka mulki Najeriya. Na biyu, mulkin kanshi, sanin shi tsarin mulki da kuma iya gudanar da shi. Kar ka manta shugabanmu ko kuma shi mai girma ɗan takararmu mutum ne wanda ya shi ba deputy president shekara, vice president shekara 8. Kusan ma dukkan mahiyancin ayyukan da aka gani da kuma wasu ƙwararru da aka gani cikin wannan gwamnatin ta mulkin da ya yi, tunanin shi ne da kuma taimakon shi. Misali, kawo Ngozi Iweala, Okonjo Iweala, wadda ta yi harkar tattalin arziki, zaƙulowa shi ce. Su El-Rufa'i, ga sunan da dama dai. EFCC kanta bata zama ba sai da ya bata budget daga cikin budget ne lokacin da aka ƙirƙiro ta. In ba zan manta ba, wannan abun ya faru. Kaɗan kenan daga cikin dalilai na ganin cewa ya ƙware ga harkar mulki. Na uku shine kasuwanci. Dole sai ka san tattalin arziki, Sannan za ka iya gudanar da harkokin Najeriya, domin yanzu mafi yawanci sukan dogara ne kawai da man da ake hitarwa ko kuma ake tatsuwa daga ƙasa.
Mene ne ra'ayinki game da takarar Atiku Abubakar?
To, ni ra'ayina shine, insha Allah ina so Atiku ya ci mulki insha Allah, saboda ina ji a jikina insha Allah inda ya hau mulki duk waɗannan abubuwan da suke faruwa za su wuce. Za mu dawo kamar yadda muke da cikin kwanciyar hankali da farin ciki, da kuma yawan talauci nan da mutane suke fama da shi da yunwa, insha Allah zai kawar. Kowa zai samu abin da yake so, za a samu kwanciyar hankali. Na 'yan ta'addan nan da ake sace-sacen mata, ana kidnapping ɗinsu, ana musu wasu abubuwa da bai dace ba, insha Allah Atiku zai mana maganin komai insha Allah da izinin Allah.
A ra'ayina ga takarar Atiku Abubakar, duba da yanayin da ƙasata ta shiga da kuma irin manuhohin da shi Atiku Abubakar yaka ƙoƙarin kawowa, ina da ra'ayi mai kyau dangane da takara te. Dalilin da yasa na ce haka, ƙasar Ghana ta taɓa shiga cikin mawuyacin halin da ƙasarmu ta Najeriya take ciki na ɓangaranci, wanga ɗan yanki, wanga ɗan yanki, wanda lokacin da shugaban ƙasarsu ya taho, babban abin da ya fara yi kashe ɓangaranci. To shi mai girma Wazirin Adamawa shi ma tun daga yanzu, daga matakin farko na neman shugaban ƙasa ta, babban abin da yake ƙoƙarin yi, ya za a yi haɗa kan 'yan Najeriya. In ka duba, Atiku Abubakar yana da mata Bayarba, yana da mata Inyamura, yana da mata Bahausa, yana da mata Bayillata. Kaga ya haɗe waɗanga yankuna da gare mu na Najeriya da ƙabilunsu. So in Allah ya so, in Atiku Abubakar ya zan shugaban ƙasar Najeriya, kai baka ko buƙata a ce maka za a samu haɗin kai kuma za a samu zaman lahiya tsakanin al'umma mabambanta da muke da su Najeriya. Yana da ƙoƙari wajen ya ga cewa al'umma sun samu haɗin kai tare da kawo salolai daban-daban na tsarin mulki ne. In ka duba kuma daga cikin ajandodin da Atiku Abubakar ya ɗauko, bai ɗauko su masu wahala ba. Ya ɗauko ajanda biyar waɗanda kuma duk mai hankali da kuma sanin ina na makoman Najeriya take ciki. To waɗanga abubuwan, idan Allah ya sa Atiku ya zan shugaban ƙasar Najeriya an ka aiwatar da su, to sai dai wasu ƙasashen duniya su fara ƙoƙarin ya za a yi su kwatanta kansu da Najeriya fannin ci gaba. Atiku bai da ƙwarewa ma da ƙwarewa Najeriya, wanda ya zama gwamna, tsohon ma'aikacin kwastam, ɗan kasuwa, mataimakin shugaban ƙasa na tsawon shekara 8. To kuma duk abubuwan da an kai lokacin da yake tare da mai girma shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, in ka duba wasu ci gaba da an ka samu kashi 80 cikin 100 gwamnatin Obasanjo ƙarƙashin jagorancin Atiku Abubakar an ka same su. To wace ƙwarewa kuma aka buƙata?
Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.